Ina kwana?
In tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gari, ya jin daɗin ki?
Alhamdulillah.
Har an shirya za a je makaranta?
Wallahi Daddy.
To Allah ya bada sa'a. Tashi, tashi, tashi. Shawara da kuma nasiha da na saba yi miki, ita zan ci gaba da miki, ba zan fasa ba. Shawara ta da ke shine, a sha'ani na karatu ina son ki abota da mutanen kirki, ko abokanai ko ƙawaye. Saboda ma'amala da mutumin banza ko mutumin da ba na kirki ba bai kai mutum ga nasara. Karatu kika je yi makaranta, kuma karatun nake so ki, kuma karatun nake so ya miki amfani duniyarki da lahirarki. Ina roƙon Allah ya ji kan mahaifiyarki, ke kuma Allah ya miki albarka.
Amin Daddy. Insha Allahu zan yi dukkan abin da ka ce.
To na ji daɗin haka. Akan abin da ya shafi karatunki, kina da wata buƙata?
A'a, babu. Amma sai dai Daddy, ina son a canza mun waya. Wayata ta tsufa.
Ga ta Allah, ke kenan kullum an yi magana ki ce a canja miki waya. Wayar ta shafi karatu ne? Waya ba fashion ba ne kawai?
Daddy, to waya.
To yi haƙuri, za a canja miki. Ki je makaranta, in kin dawo sai ki sanar da ni. Ni ma yanzu zan shirya in fita gurin aiki.
To Daddy, na gode.
Tuntuni nake buƙatar ka zo in aike ka, ba ka zo. Me kake?
Daddy, ina ɗaki ne, ina ɗan yin wani abu.
Abin da kake yi ya fi ƙarfin abin da ni nake so in saka kenan?
A'a.
Sai da ka ji alamar ina saukowa sannan kai za ka haura. Sauke hannunka. Duba takardar nan da kyau. Kaya ne za a kawo mun. Kayan za su zo ta ruwa. Wannan karan ina son kai ne za ka je ka karɓi kayan da hannunka. Ni na saba karɓan kayana, amma wannan karan ina son ka je kai da kanka ka karɓa, ba don komai ba kuwa sai don kasancewar kai ɗana ne. Sannan kuma ina so ka yi la'akari da cewa lokaci tafiya yake, lokaci kuma baya jiran kowa. Wala Allah girma ya zo min in kasa yin wasu abubuwa a lokacin kuma kai ka kai. Wala Allah kuma ni in kauce in bar muku rayuwar. Duk babu yadda baya kasancewa. Ina son ka bi takardar nan da kyau. Ka je ka karɓi kayan, su sa hannu sun baka, ka sa hannu ka karɓa. Sannan kuma kafin ka bar gurin ka bugo min waya.
To shikenan Daddy, insha Allahu zan kula da komai.
Allah ya maka albarka.
Amin Daddy.
Allah kuma ya tsare. Sai ka dawo. Allah ya tsare.
Malam, lafiya?
Lafiyar ce ta kawo ka har yasa na zo kusa da ke na tsaya.
Oh, sai dai kuma ka makara. Dan kaga yanzun nan aka kira ni. Jirgin da zai kawo min kayana ya zo, to shi yasa nake sauri na zo.
Ki ce mun yi anko. Ni ma Daddy na ne ya mun waya. Ya ce in biyo ta jirgin ruwan nan, akwai kayansa da za su zo, zan sa su a hanya su je su kai wa Daddy na kayansa.
Oh, to kaga ba wannan ba. Ga mota ta can na bayar a wanke mun. Kuma wallahi na manta da ATM ina a gida, kuma yanzu gashi 10,000 zan bashi.
Ba matsala, ba ni akawun namba ɗinki yanzun nan in miki transfer sai ki ji alert.
Ah, to ni da na bar abin ATM ina a gida, to ta ina zan je da abin nan kuma? Haba.
Gashi kuma yanzu za ki biya.
Shine kuma yanzu zan bashi ne ai.
Ai 'yan mata kin zo da sa'a.
Haba.
Akwai kuɗin nan a jikina. Taso.
To shikenan, na gode dai, amma dai Tunda shi ne kawai zan bayar, amma kuma na ga ba su da yawa ne.
Shi yasa na ce kar ki damu, ki ban account ɗin naki, yanzu zaki ji alert mai fasa waya.
To amma tunda dai kawai shi zan bayar, ai ba wani abu ba ne, zan ɗan bashi haka.
To shikenan.
Amma ni ka san ni babbar yarinya, bana son dinga riƙe waɗannan abubuwa. Ƴan ƙanana ƙananan nan.
Haka ne. Gaskiya ne, na gani a goshinki ai. Yanzu in ba damuwa ina so ki ban lambar ki.
Okay. Gashi. Yanzu
Da fatan dai kina WhatsApp ko?
A'a ba. Kalle ni fa, babbar yarinya. To akan me ba zan yi WhatsApp ba?
Eh. Gaskiya ne, na gani ai.
To kaga yanzu bari in ɗan zagaya in gani, watakila ya gama. Sai in bashi sai in tafi, sai mun yi waya ko?
To shikenan.
Okay.
Zan kira ki fa.
Okay.
Kar ki damu fa. Za ki samu kuɗi yarinya, in dai kuɗi ne.
Na yi trying ɗin in yi ƙoƙari in samu a ATM ɗina in ɗan samu wani abu, ban samu ba, duk ba network. Saboda na so a ce in samu ma ko wata 2 miliyan haka in ɗan cicciro ma a ATM ɗin na gaba ɗaya guda bakwan, amma abin bai yiwu ba. Amma ka yi haƙuri, dan yanzu ma wallahi ka ga wani mutumi ne ya ta min da hankali wai gidansa ba abinci waye da nake son ɗan samu 20,000 ma in bashi. To amma abin ya gagara. Amma yanzu I will try you, zan kira ka insha Allah, kar ka damu. Na gode, na gode. Ba komai.
To wai wanne magana na ji kuke faɗa ne?
Wallahi to ita dama rayuwa haka take, baby. Wani lokacin sai ka zo kai ta neman abin da za ka ɗan wannan, ai mutumin nan gaba ɗaya shi ya firgita min lissafi.
Kamar nawa kenan?
To so nake in ɗan samu ko 20,000 in bashi ya je ya ɗan sai buhun shinkafa ya kai gida. To amma abin ina.
To gaskiya ba za a samu dai da yawa a gona ba, amma za a samu dai ɗan kaɗan haka. Kaga sai ka bashi ko? Eh. Za a samu kamar wannan? Aiki to.
Bari zan bashi, in bashi haƙuri. Saboda dole ne sai dai mu ƙarasa kawai. Ai abin da ba daɗi.
Alhaji Sa'adu, me yasa ba za ku kira ni da kanku ku gaya min cewa kayana ba zai samu zuwa ba har sai na ɗaga waya ni da kaina na kira ku? Yan mana maganar gaskiya ce. Business ɗin nan mun saba yi da ku shekara da shekaru, amma duk lokacin da aka samu matsala sai dai ni in kira, ba za a kira ni ba. Wallahi zan canja abokanan sana'a. Ina Peter? Me yasa wayarsa a kashe? Alhaji Sa'adu, idan harkar nan za ta zo da rashin gaskiya, na rantse da Allah zan canja abokan sana'a. Na gaya muku. Kun sa na tura yaro zai je receiving ɗinku, amma kuma gabaki ɗaya babu wani response. Shikenan. Hello Abdul. Duk inda kake ina son ka tattara abin da yake gabanka ka dawo. Kaya ba za su samu yau ba. Ka tattara duk abin da kake yi ka dawo, na ce. Period.
Antinmu, antinmu. Ai ƙanshin abincin nan naki da na ji, wallahi sai kika tuna min da Umma.
Allah sarki. To ai ka san rainanta ce. Dole kuma na ɗau hannun girkinta.
Gaskiya hakan ne. Allah dai ya ji ƙan Umma. Ai daɗi ne ya aike ni. Ya ce in je in gani in kayansa na jirgin ruwa sun zo in taho masa da shi. To ina ta zama, ina ta zama, sai daga baya daɗi ya mun waya ya ce ai jirgin ya samu matsala in taho kawai.
To yanzu da ka taho, idan kuma aka zo aka kawo kayan a bayan kafa.
Kin san menene? Wata magana zan gaya miki ba wanda na gaya wa, amma ke tunda kin ga ke ƴar uwata ce ya kamata in gaya miki.
Mhm.
Ina tsaye a kusa da ruwan nan. Ina tsaye fa ina ɗan danne dannen wayata. Kawai sai na ga wata mai kama da ke har ƙiban nan fa. Kawai abu ɗaya ne fari za ta nuna miki.
Kai ko?
Wallahi muka ɗan yi, muka yi ta hira da ita, muka yi ta hira, muka yi ta hira, ƙarshe ma sai da muka yi canjin namba da ita.
Allah.
Allah.
A'a, faɗa min gaskiya, hiran ne kawai?
Wallahi.
Mutunci dai.
Mutunci kawai muke da ita.
Shikenan, in ta yi tsami na ji.
A'a, ba abin da za ku ji.
Baby na. Baby na. Kai, wannan waizar ta nan ta mun zafi da yawa, baby na.
Ka nufin garinmu da zafi kenan?
Ah no, baby na, no, no, ba wai ina nufin haka ba ne, kin gane ko? Ina nufin cewa can ƙasar da na zauna ne a kowane lokaci a cikin sanyi ake.
To, yayi kyau. Kane kuma na ga wannan kamar babbar waya ce fa.
La, wannan wayar?
Eh.
Wannan wayar daga Switzerland na zo da ita.
Wow.
Kuɗin nan wajen naira biliyan 4 ne. Kin ganta nan.
Ba laifi.
To wannan ce dama dama bayan na gama na biyo wai in zo in ɗan yi wanka na yi ɗawafi na biyo ta Saudiya, kin gane ai, shine na tsaya na sai wannan. Wannan ma kina ganin ta ba fi ƙaramar waya ba ce.
Shine ai, to ya kamata ni ma sai a sai min ta miliyan 4 ko?
Kash, baby, kar ki damu, so nake in fara baki mota tukunna.
Wow.
Me ba wannan kai, no, za ki bata min rai.
Eh to shine ai.
No, kar ki damu. Ai motar ta nan za ta shigo. Tana yanzu ma maganar da nake miki, banda gayan ma dai in banda na ga time ɗin buɗe wayarsa a cikin jirgin ruwa bai yi ba, da sai in kira shi a waya. To yanzu suna hanya ma, yanzu at any time za ki iya ganin su sun duro. Saboda a cikin wannan shi sa na kawo ki nan ai. To ta nan za su shigo.
Ai to na ga.
To maybe dai at any time sukan iya shigowa.
Wai Sani, yaushe ka dawo ne?
A ai yau ɗin nan na da yau da yamman nan na ce ni ba zan taɓa iya ba zuciyata haƙuri ba sai na zo na ido da Fatime na.
Gaskiya Sani, sai yanzu na ƙara tabbatarwa da zuciya na cewa kana matuƙar sona.
Tab ijan in kika ji so, ai so sosai ma kuwa. Allah kaɗai ya san irin son da nake miki a zuciyata. To Fatima, ga ɗan wani shawara, ƙarfe nawa ya kamata in zo in same ki? Ina so za ki ɗan raka ni wani ɗan anguwa ne. Eh Fatima.
Gobe ma, ko gobe kake da lokaci ka zo mu je.
Allah. Yawwa, to kin san me zai faru? Mu bari da yamma bayan lokacin an idar da sallar magariba za a yi shiga isha'i. Ana shiga sai in zo in ɗauke ki mu tafi saboda sa ido kin ga in ya so a can sai mu haɗa magariba da isha'i mu yi ko?
To shikenan, ba matsala, gaskiya ne kuma fa ka kawo shawara mai kyau.
A haba Fatime me Fatime me ina son haƙorin makaranta a da Allah buɗe in ga.
‘Yan mata. ‘Yan mata, da tsayi na ya kai da na yi miki magana.
Wadanni mayu suke yi. Faɗi ina jin ka.
Na lura wasu mazan sun sa kuna ganin mu masu laifi ne, sun ɓata mana suna. Amma idan ba za ki damu ba, zan baki wata dama.
Ni ma zan so ka bani damar, saboda ina ganin a wannan damar zaka samu ka dama.
To daman da nake so in baki shine ina so ki bani number wayarki, sannan ki gaya min inda za mu zauna mu fuskanci juna tsakanina da ke.
Ina buƙatar ne ma ka bani dama.
Daman bai wuce mu je gurin da ake shaƙatawa ba, mu kalli mutane sannan mutane su kalle mu.
Shikenan, na amince. Amma akwai abin da nake yi yanzu, ba yau ba, sai dai idan gobe.
Babu komai. Yanzu dai ki bani wayarki in sa miki tawa number, in ya so sai ki kira ni gobe.
To shikenan, ga wayar.
Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Ok, za ka ga ƙarshen numban ya ƙare da 85.
Ok, babu komai. Sai kin kira.
Ga nambar wayata, sunana Ahmad. Dan Allah ina so ki saka a wayarki saboda ina son mu yi magana mai matuƙar muhimmanci tsakanina da ke.
Yanzu kana nufin kenan in kira ka ga namba ta?
Za ki iya kira.
Kaga ya shigo?
Yawwa, 'yar albarka. Kin yi daidai. Wato shikenan, barin je sai an jima ku.
To shikenan.
Hello? Ya Ahmad, ya ka tafi kuma? Ah, kaga, dan Allah dan Annabi ka dawo. To shikenan, zaka dawo? Wai me za ka maka ne?
A'a, kin gani babu wani abu da zan sha wallahi. Ba in ta shayi shayi sai ka ce wani wannan kawai ban naka ne.
Kai fa kaga halinka kenan, all the time ka ce kai ba za ka sha komai ba.
A wannan shine sirikin namu.
Idan ka amince ba.
Me zai hana an amince?
Kin ga Fatima, yanzu tunda yayanki ya dawo bari in bar ku, mewa akwai abin da za ku dan tattauna ba sai na ji ba ko? Zan kira ki.
To ba matsala.
Kar ki damu.
Alright.
Yawa, sai an jima.
Kaga wannan wana ne.
Abin da ya daure min kai, wai ni ne wannan ki ko kuma shi ne wannan ki?
Wannan ma da ka ganshi ai yayana ne. Kar ka damu. Magana mai mahimmancin ni ma nake so mu yi da kai ai.
Ba zan confusing ɗin ki ba, yanzu abin da ake ciki shine daman na gaya miki akwai magana mai matuƙar mahimmanci da za mu yi tsakanin na da ki. Kin fahimta ai?
Ba na so kaka confuse.
Saudat.
Na'am Daddy.
Burin ya ta gari shine ta ga cewa ta bi umarnin iyayenta kuma ta faranta wa iyayenta rai. Burin ya ta gari shine ta ga cewa ta bi umarnin iyayenta akan abin da suka yi mata nuni a kansa. Amma na yi mamaki kasancewar ke ya ta gari ce, na ganki da saurayi har sau uku ba tare da kin masa nuni da cewar ya zo ya nemi izini a gurin iyayenki ba. Amma ɗan adam na sani sai da uzuri. A matsayina na mahaifinki na miki uzuri, amma ina son ki sanar da ni wane ne shi, ya sunan shi.
Sunansa Khalid.
In har yana ƙaunar ki tsakaninsa da Allah, kuma ke ma kina ƙaunarsa, ina son ki masa nuni da ya zo ya gana da ni domin ni ma in fahimci wane ne shi.
Daddy, insha Allah zan sanar da shi.
Tashi ki tafi.
Kin gani sai yau ko?
Eh mana.
Wallahi abubuwan ne sun ɗan yi min yawa sai a hankali.
Kuma sai a manta da ni?
Ba manta ne da ke ba. Kawai inda na je ne akwai matsalar network. Shi isa.
Yayi daidai.
Kuma yanzu ba gashi na zo ba?
Yauwa, ka san me ya faru?
A'a.
Wallahi yau Daddy ya kira ni ya ce min in gaya maka ka turo iyayenka.
To abin ya zo kenan.
Ke? Ya muka yi da ke? Ina ce cewa na yi idan ya zo ki gaya masa ina son ganin shi. Ba ki gaya masa ba kuma hannu na sake ganin shi da ido na?
Daddy, dama na kira wayarsa a kashe. Kuma yanzu ma da ya zo abin da nake faɗa masa kenan.
Kai, daga ina kuma ya sunanka?
Sunana Khalid. Sunan mahaifina Alhaji Musa.
Muna zaune ne a nan GRA.
To abin da nake so da kai, ka turo min mahaifinka, ina so in yi magana da shi, ni da shi nake so mu fahimci juna kafin ka ƙara zuwa nan. In ka amince da haka to.
To shikenan, Allah yadda zan gaya masa. Na gode dai. Kin gani abin da nake gaya miki ko? Nesa ta zo kusa kenan. Ai burina kawai dama ni ma ki bar gidan nan, na gaji da zuwa wallahi.
Dama duk ba kai ba ne, tun yaushe nake maka magana.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu bara na wuce gida kawai.
Fatima, ba na so in dinga ganin ki a cikin wannan yanayin. Ki relax, kin gane? Ki cooling mind ɗinki down, ki kwantar da hankalinki.
Ba komi.
Yanzu akwai wani abu da nake ɗan shirye-shirye ne, ina so idan mota na ba da odar kaya, yana kayan na sauka kawai zan wurge ki da kin mota.
Mota?
Mota.
To me zai hana kawai ka bari idan muka yi aure sai ka siya mu?
To ai na fi so in ga ki a haka ne, kina yar cakwai hakan ki yar cakwai, kina fantama a gari mutane suna gani. Eh Fatima, haba Fatima.
Haka ne, gaskiya ne.
Yo Allah, ni ma haka nake ji a cikin zuciyata, sanki yana cikin raina. Amma ba damuwa, tunda haka kika zaɓa kin fi so idan mun yi aure, to ba komai ko Fatima? Fatima Fatimeme, sanki nake a bar raina. Eh Fati. Ai.
A'a. Salamatu. Na'am Aisha.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya karatu?
Lafiya lau.
Kin ga sai wani labari nake ji yana ta yaɗuwa a gari.
Wani irin labari kike ji?
Wai 'yan gidanku ba sa aure sai mai kuɗi.
Ah, to me ya ciki? To ni ma ai bana son sai wanda yake da kuɗi. To me na sama yake balantana na ƙasa?
To ai ni ko na ga miji sai dai ka roƙa alkhairi, ba wai ka ce mai kuɗi ba, saboda baka san ina alkhairin yake ba.
Dan Allah malama, kin ganni fa, kalle ni fa, to me zan yi da talaka ne dan Allah? Kin ga idan wa'azi zaki ko ki yi shi a nan. Sai an jima.
Aisha, magana nake yi, kin yi banza da ni, kin ki kula ni, ya haka? To Allah, to annabi ki tsaya Aisha. Ki tsaya ki saurare ni mana, haba da Allah. Haba Aisha, Aisha tawa, irin fangel irin ki kuma mu zo muna miki magana Aisha ki tsaya kina daga mana kai ga fanboy irin wannan, haba da Allah, ina son ki Aisha, kin gane ko?
Kai, bara ka ji na gaya ma. Ni ba irin su Hafsatu ba ne da Hindatu da Salamatu. Ni ba ƴar iska bace irin su. Ka je ka neme su, su da ka saba da su, ni ba irin su bace.
Aisha, no, abun ba haka ba ne ba. Kin gane ai, ba abun wai ba a nitsa, ni ma nitsatse ne, ki duba ki duba ki gani mana, a nitsa nake ai, is cool man, kin gane ai. Abinda nake so da ke, kin gane, mu daidaita kawai, za a yi komai da komai cikin wadata. Kin gane ai. Eh Aisha, dan mun murmushi mana. Eh Aisha tawa, eh. Eh? No, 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 Aisha, wait, kin gane, ni ma ba wai hakan nake ba, kin gane, ni ma a nitsa nake, you see?
Alhaji Allah.
Ya haji, ya haji.
Ya haji. Na gajiya. Wala lafiya lau, ya aiki. Lafiya lau, wala lafiya lau. An kawo motar ke.
To ga abar na kawo.
Eh, na gani ai.
Da Allah ya mata ciki da bai da Allah.
Ah, sosai.
Komai general za a yi mata.
Okay, to shikenan Alhaji, ai za a wanke ta da kyau. Ko mana wancan Ba matsala.
Haɗin za a wanke? Injin.
To shikenan.
Idan ban da wuri ba to ko zuwa gobe ne ma ni dai ba matsala. Saboda ina da baki da zan je in ɗauko a airport.
Eh, ai da yake dama ba za ta samu bushewa ba sai ta kai goben saboda wankin inji.
Yawwa, ba fa kakka damu. Ba wani abu. Sai na da.
Ko bokitin nan kai. Alhaji Allah. Ko a tare mana kai.
‘Yan mata da Allah, salamu alaikum.
Alo, alaikum salam.
To idan ba za ki damu ba da Allah, in ba sauri kike ba, me zai hana in tambaye ki wani abu?
To me ya kawo sauri kuma a tambaya? In za ka yi tambaya, ka yi tambayan ka kawai.
To da Allah lambar ki nake so.
To shikenan, ni dai namba na fara daga 080, amma kawai sa namban ka.
Ok, wai in saka namba na? Bari in kira in ji sai ya shigo sai ya bani ko? Eh, gashi nan ya shigo, bari ba zan sa.
In ka sa Maryam.
Eh, to ni kuma sunana Nasir. Na gode, amma bari dai zan kira ki a waya sai in abin nan ko? Na gode, in ba ko mu je in dan rage miki hanya.
A'a, na gode.
To shi kin zo kenan.
Na zo gida.
To na gode. Sai na kira ki.
To shikenan. Kai? Wallahi ni na zata su Adam ne har zuciyata ta yi haske. Ashe ma ba shi ba ne, amma ba damuwa, wannan ɗin ma yayi.
Sweet baby. Ya kika ji abu?
Gaskiya yau na ji daɗi sosai.
Kai, wow. Kai.
A to kar ka sa na mutu.
Ah, sweet. Oyo, tsaya da kafaiki.
To shikenan, na tsaya.
Kinga ai sai in fi ki jin daɗi kuma.
To ai ni na fi ka jin daɗi ne ba.
No, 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 baby. Kai. Sweet, sweet, sweet.
To shikenan, kaga yanzu bari in tafi, lokaci ya aiko.
Okay, kai, yanzu tafiya zaki ki bani?
Mhm.
Oh, wow. To, mu je sai in je ki wuce gida ko?
Kun kaga baka kawo min ice cream ina ba ko?
Oh, matsalar da aka samu, na manto shi a cikin fridge.
Ah, a gidan naka akwai free.
Haba, baby.
Ni sunan ne ma ya mun ɗan abin nan sosai, kaga ba iyawa na yi ba sosai.
Yana cikin fridge.
To shikenan, ni zan tafi ko?
To, yaushe za ki zo sai ki sha shi a cikin fridge?
Wai kai dan Allah in tambaye ka mana. Dan Allah baka gajiya ne da wannan chatting din naka? Kada ka manta fa, an kusa fara jarabawa. Yanzu kai ko handout ɗinka ba za ka ɗauko kana dubawa ba?
Kina ta maganar karatu karatu. Karatun nan na yi shi kuma na ƙara tisa shi. Shi kuma wannan chatin da kike magana a kansa kawai ina yin sa ne just saboda kawai raha da kuma kawai sauke fireja da take kaina. Shi yasa kawai nake wannan chatin ɗin.
Wai fureja, furejan me? Ya dai kamata ka yi wa kanka faɗa. Ni dai na gaya maka.
‘Yar uwanmu, yanzu wannan zaman da muke kullum muna ta abubuwan mu dai gwanin sha'awa, wata rana fa dole sai mun rabu ko?
Kai ma ai ka san wannan dole ne. Akwai aure kuma akwai mutuwa.
Haka ne.
Hello?
Hello? Ok, Ok, eh, na ma shigo daga ɗan cikin gidanku kaɗan.
Ok, to shikenan, ga nan zuwa.
To shi kenan, sai kin fito, ina jiran ki.
Kaga ina zuwa.
Wa alaikum assalam. Manyan mata.
Ka ƙara so kenan.
Wallahi Allah ya nufa.
To ya hanya?
Ni kaina na kasa jurewa ne, shi yasa na ga ya kamata gaskiya na ƙara so. Na kamar ma ke baki wani damu da ni ba.
Kai wa ya gaya maka? Ni ma dai hakan nake ji, kawai haƙuri na fika.
Gaskiya ni dai ba ni da haƙuri akan abin da nake so. Dan ma na zubin in kana son abu sai ga jama'a sun yo mai ta. To amma ni wannan baya gabana, na san dai ai ni ne a ranki.
Saboda me?
Kin san jama'a fa sai a hankali. Kin ga ke ai mace ce wanda son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wanda ya ganki dole sai ya yaba da ke.
To shikenan, kar ka damu. Insha Allahu kai kaɗai ne.
Ka amma na ji daɗi sosai. Kuma insha Allahu ni ma ina jin gobe in na zo za mu je shan askirim.
To shikenan, Allah ya kai mu. Zan shirya kuwa sosai.
Soyayya wasa ce?
Allah ya nuna mana.
Ai ki kwantar da hankalinki kawai. Yanzu dai ba damuwa tun da kin ga yanayi na dare. Ina so zan ƙarasa gida.
To ba komai, Allah ya kai mu.
Sai dai ma yi waya kawai.
Hello? Eh, gani a unguwar, amma ban gane ta ina ba ne, ci gaba da tahowa.